Takarda ce ta fito kuma abu ina kotu, ga abin da aka nema biliyan 30, kuma su suka ce za su ba da 10% biliyan 3. Ni abin da zan iya faɗa shine godiya zan yi wa Allah Subhanahu wata'ala mai kowa mai komai, cewar abin da muke faɗa, gwamnati ta zo babu tsari, ta zo da gilli.
Ɗaya daga cikin jagororin jam'iyyar APC a jihar Kano kenan, wato Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, a yayin da yake mai da martani kan matsayar gwamnatin Kano da ta amince za ta biya diyyar shagunan filin Idi da ta rushe. Matsayar gwamnatin ta zo ne bayan da aka kai ruwa rana a tsakaninta da masu shagunan, lamarin da ya kai ga an shafe tsawon lokaci ana ta baba a gaban kotu, kafin daga bisani a yau takardar ta ɓulla da cewar gwamnatin Kanan tana neman sulhu da masu waɗancan shaguna. Dalili kenan da Honorable Kwankwaso ya ƙara da cewa ta tabbata abubuwan da suke faɗi akan gwamnatin Kanan na cewar tana yin abubuwa ba akan ƙa'ida ba.
Ta zo ta yi abu ba daidai ba bisa kuskure, gashi abu ya tabbata, su da kansu sun san cewa sun yi kuskure, domin abin da aka ce su yi ɗin nan ba daidai suka yi ba, ba bisa ka'ida suka yi ba. Kuma babu wata gwamnati da take da hankali daga zuwa za ta zo babu bincike, babu wani cikakken dalili, ta zo ta rushe guri. To tun da yau an ce su ba da biliyan 30, suka zo suka ce za su ba da biliyan 3, to kaga sun yarda sun yi wannan ta'adi. Ni sai in gode wa Allah, kuma mu gaya mutanen Najeriya da duniya baki ɗaya abin da muke faɗa ba ƙiyayya muke wa gwamnatin Kwankwaso ba, a'a, zuwa suka yi babu tsari, zuwa suka yi don cutar da al'umma, su kashe kasuwanci a Kano, kuma Allah ba zai bar su ba. Mutane da yawa sun mutu, sun rasa dukiyoyinsu biliyoyin naira.
A ƙarshe dai Musa Ilyasu Kwankwaso ya ce tuni shirye-shirye sun yi nisa wajen gyara aika-aikar da gwamnatin Kwankwasiya ta yi a jihar Kano da zarar gwamnatin su ta Dr. Nasir Yusuf Gawuna ta zo, wanda suke fatan za a rantsar da ita da zarar kotun koli ta tabbatar da su.
Tun daga wannan lokaci Kano ta tsaya cik, kasuwanci baya tafiya, an cutar da al'umma dubunnai. To mu abin da za mu yi musu shine addu'o'in da muke yi sun karbu, kuma za mu ci gaba da yin addu'a Allah ya tabbatar da gwamnan Kano wanda za a rantsar da shi, watan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da yadda Allah a wannan Januwari in an gama komai a kotun koli insha Allahu. Mu abin da muke buƙata kenan, ya zo ya ci gaba da dawo da tattalin arzikin jihar Kano, kasuwanci bunƙasar sauran al'amura na rayuwa da tsaro da dukkanin abubuwa da kuma kwanciyar hankali. Kuma ko da ɗan Kwankwasiya ne kai, mu ba za mu mai da gilli ba, amma za a yi bincike duk gurin da aka yi kurakurai a fito da su domin a gyara.
Ta Allah ya kyauta.